أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ونبيه ورسوله سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتف وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، za mu fara da karatun Misbahur Rawi na Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-mardud, hadisin da yake mardudi, ma'ana hadisin da ba a kafa hujja da shi, hadisin da ba a kafa hujja da shi. Wa huwa ra'ifu, wa huwa ra'ifu an min shuruɗi ma khala khala wa alahu muraqabul fula wa radduhu imma lidanin halla fi ma rawa aw faqad ittisala wa sharruha lidani mawru'un tala matrukuhu fa munkarun mu'allala فبر الرجل فالقلب فالمرتلب في قلبه المركب المنقلب وشر فقد الاتصال المرسل منقطع مدلس فمرسل. وهو الرئيف، hadisin da ba a kafa hujja da shi shine hadisi wanda yake rarrauna, hala da yake ya hukunta, ma'ana bai samu cikawa ba an shuruɗi mahala daga sharuɗan wanda ya gabata, bai cika sharuɗan hadisin da za a ce wannan hadisi ingantacce ne ba, kuma bai cika sharuɗan hadisin da za a ce wannan hadisi kyakkyawa ne ba, ko sauran nau'o'i ne da aka faɗa guda 10 na hadisi wanda yake makabuli, ya zama bai cika ko ɗaya daga bai cika wannan sharuɗan ba. Shine hala na biyu, shine wato yake nufin ya kuɓuta, ma'ana bai samu ba. Hala na farko kuwa wanda ya huce. Hala duk da ya halu ake cewa a murari. Wa alahu, hadisi wanda yake wa rarrauna, a hadisi wanda yake rarrauna, to wanda ya dan fi dama dama mura'aful hula shine wanda aka ce akwai wani rauni a cikin sufofinsa, ba wai babu ba, sufofin da ake buƙata ya samu, amma akwai rauni, ba su kai matsayin da za a karɓa ba. Shine wanda ake cewa mura'afi, ana ganin da nau'i na rauni a cikin wani daga maruwaitar. To irin wannan shi ya fi dama dama a hadisi ra'ifi. Wa radduhu, shi hadisi, raddin hadisi ɗayan abu biyu ke jawo a ce wannan hadisin mardudi ne. Imma da ɗanin halla fi marrawa. Abu na farko dai shine a cikin wanda suka zo a isnadin hadisin a samu wani wanda yake an yi suka a cikinsa, shine imma liɗanin ko dai dan suka halla da ya sauka fi marrawa a cikin wani daga maruwaita, ko ɗaya ko biyu ko fiye da mutum biyu ma ya zamo an yi suka a cikinsu, to sai hadisin ya zamo mardudi saboda haka. Au faga da hittisala. Abu na biyu da ke sawa a ce hadisi mardudi ne shine in ya zamo ba muttasili ba ne. In ya zama ba mutasili ba ne, wato an sami inƙida'i a isnadinsa, ko da dukkan wanda suka zo a isnadin amintattu ne wanda za a yi aiki da ruwayarsu. Wa sharru ma lidda'ani, wa sharru ma lidda'ani, mafi lalacewa a cikin wanda aka yi raddinsa saboda suka, mauru'u, wanda yake mauru'i. Mauru'i za a yi bayani akan me ake kira, wanne ne ake kira hadisi mauru'i. To dai hadisin da yake an yi raddinsa saboda an yi suka a cikin wani daga marwaita, wanda ya fi kowanne lalacewa shine hadisin da aka ce mauru'i ne. Tala maturukuhu, a wato sai kuma wanda yake maturuki shine ke bin mauru'i. Fa munkaru, sai wanda yake munkari, aule mu'ulala, ka biya masa da wanda yake mu'allali, wanda za a ce wannan hadisi mu'allali ne, shi ke bin munkari. A nan dai an faɗi huɗu daga cikin waɗanda ake raddin su saboda suka a cikin marwaici: mawru'i, matruki, munkari, mu'allali. Fabudraju, sai kuma na biyar shine mudraji. Falqalbu, Sai wanda yake makalubi, kalbu din masdari ne amma ya zo da ma'anar sunan maf'uli, kamar an ce al-maqalubu. Fal murtaribu, sai na shida shine na bakwai shine murtaribi, hadisi murtaribi. Fi qalbihi al-murakkab, akwai wanda ake samun tarkibi a kalbin nasa wanda shi ake kira munqalibi. To wannan nau'o'in guda takwas su ne wanda ake raddin su saboda akwai suka a cikin wani daga cikin marwaitan. Wa sharru faqadil ittisali, wanda yafi kowanne muni kuma dangane da cewa an yi suka ne a hadisin dangane da cewa bai sami ittisali ba. Shi suka a cikinsa ba wai dan akwai magana a cikin akan wani daga maruwaita ba, a'a, abin da yake akwai shine bai sami ittisali ba. To al-mu'ralu, wanda yake murali shi yafi kowanne muni. Munqadin, sai wanda yake munqadi, mudallasu, sai wanda yake mudallasi, fa mursalu, sai wanda yake mursali shine mai dama dama. Domin shi mursali ma yanda za mu ji nan gaba, wasu da yawa daga malamai suna kafa hadisi hujja da hadisi mursali, kamar wajen Malikawa, wajen Hanafiyawa, wajen Hanabilawa, duk suna ganin cewa hadisi mursali ai hujja ne. Shafi'awa da malaman hadisi su suka fi tsanantawa a wajen raddin hadisi mursali. Za mu ga Imam Suyuɗi yana faɗa a Kawkabus Saɗi, a wato ƙaunin suwar sahibi ƙalal Mustafa mursaluna summa tijajahu qafa salasatul a'immatul a'lamu wa qila in arsalahu Imamu. Shi yasa wasu da yawa daga malamai suna kafa hujja da hadisi mursali. Salam da sai mu tashi akan al-mawru'u, bayani akan hadisi wanda yake mawru'i.